Wata iska mai ƙarfi ta taho tana ta juyawa a cikin yashin saharar nan. Takadu an tadfana rakib, wato saboda tsananinta kamar za ta binne ma mai hawa raƙumi wanda yake wuce akan raƙumi, kamar iskan za ta rufe shi da yashi in ta ɗibo ta rufe shi ta mai kabari saboda tsananin wato yawanta ko kuma ƙarfin da ta zo da shi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya musu fassara wannan iska da ta taho su, sai ya ce bu'ithat hadhihi ar-rih limaut munafiqin. Wannan rihi, wannan iska da kuka ga ta zo mai ƙarfi, Allah ya turo ta ne domin mutuwan wani munafiki guda ɗaya, wani babban munafiki guda ɗaya. Falamma qadimal Madina, lokacin ko da suka shigo garin Madina din, fa idza munafiqun azimun min al munafiqina qad mat, sai aka samu ga wani babban munafiki cikin manyan munafikan Madina ya mutu. Wannan iska ta zo ta kashe munafiki domin a nuna ma Annabi sallama cewa fa Allah bai gafala ba daga al'amarinsu fa, yana sane, in ya so ya kashe su duka zai iya kashe su, amma yanzu ga ɗaya an kashe maka, kaga cewa Allah fa yana da iko a kansu. To ku duba ku gani, munafiki kashe shi ma har sai da Allah ya nuna wata aya saboda girman laifin shi. Kai ka ce irin al'ummomin baya ne da ake halakarwa, Adawa da Samudawa, to shine shi ma aka halakar da shi akan irin wannan siffa domin a nuna girman laifin da yake tattare da shi. Allah ya raba mu da munafunci. Har ila yau al-Imam Bukhari ya ruwaito wani hadisi wanda yake mu'alliqan, yake cewa daga Hasan al-Basri qala, yake cewa wallahi ma mada mu'min wala baqiya illa wa huwa yakhafu al-nifaq. Wallahi in ji Hasan al-Basri ya ce ba wani mumini da ya taɓa kasancewa ko ya shuɗe a duniyan nan ya rayu face yana tsoron munafunci. Allah ka samu cikin masu tsoron munafunci. Babu wannan muminin sai yana tsoron munafunci har sai da ya rantsuwa don girman aikin. Wa ma aminahu illa munafiq, babu mai amintuwa da munafincin nan face munafiki. Ya ce a mu ba munafikai ba ne, sai dai a nemi munafunci wani wuri, mu ne muke kaza, mu kaza, mu kaza. To munafiki shi yake da wannan sifa. Amma mumini kullun tsoron munafunci yake, kullun tsoron munafunci yake. Sannan ga wani hadisi na daban wanda a halka na Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, yana zaune sai Huzaifa bin al-Yaman ya zo ya tadda mutane zazzaure, sai ya ce musu kuwa laqad unzila an-nifaq ala qaumin khairun minkum. Ku sani ba Allah ya saukar da munafinci ga mutanen da suka fi ku alkhairi. Kenan ku yi taka tsantsan, domin ba ku ne kuka fi imani ba akan mutanen da ma suke munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su sun ga Annabi suna mafi alherin zamani, amma munafinci ya taɓa su, ballantana ku da kuka zo daga baya. Don haka mu ma sai mu kalli abin da kyau. An saukar da munafinci ba ga waɗanda suka zo kafinmu, ga waɗanda suka zo kafinmu an saukar da munafinci cikinsu, to ina ga mu ba? Don haka mu ji tsoron munafinci matuƙar jin tsoro. Daga ƙarshe Huzaifa yake cewa sun matabu, sai Allah ya ba wasu cikinsu ikon tuba, fataba Allahu alaihim, Allah madaukakin sarki ya karɓa musu tubansu. Al-Imam al-Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi din. Wannan yana nuna mana cewa ba a amintuwa wai dan kana ganin ka mai addini, ko kana ganin ka mai ilimi, ko kana ganin ka wani mai hidiman addini, ka ɗauka munafunci ba zai taɓa ka ba. Munafunci yana bin mutum ya taɓa shi har sai in Allah ya tsare shi, ya ba shi ikon yaƙan munafuncin nan. Allah ka nisantar da mu daga munafunci. Har ila yau al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi wanda yake daga Huzaifah bin Yaman, yake cewa innal munafiqina al-yawm sharrun minhum Ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kanu yawma idhin yusirrun wal yawm yajharun. Munafikai a yau, wato yana magana da waɗanda ba su ga annabi ba. Munafikai a yau sun fi tsanani akan munafikan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Munafikan yau sun fi tsanani akan munafikan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa ya ce domin a da a asirce suke al'amuransu, suna ɓoyewa ne, amma a yau fa ya ce suna bayyana kansu, suna bayyana kansu, ba sa wani ɓoyewa. Dama kun san Huzaifata bin Yaman yana da hadisan menene yawanci? Sharri. Ya ce mutane na tambayan annabi sallama alheri ko? Shi kuma ya ce yana yawan tambayan manzon Allah sharri, tsoron kada sharrin nan ya taɓa shi, tsoron kada sharri ya taɓa shi. Don haka hadisan shi da dama na bayanin sharrace-sharrace ne da suke faruwa. Kamar yadda za mu ƙara jin wani hadisi nashi dai, shi Huzaifata bin Yaman ɗin, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa inna ma kana nifaqu ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fa inna ma huwa al-kufru ba'da al-iman. Yace fa amma al-yawm fa inna ma huwa al-kufru ba'da al-iman. Yana cewa kai munafinci a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi shi, amma yau abin da muke gani ya fi ƙarfin munafinci, kafirci ne bayan imani, kafirci ne. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da ya hukunta, ga shi an gani an karanta, amma sai a yi taro a saba mishi. Wannan babban kafirci ne. Saba wa manzala sallama kana sane, wannan kafirci ne. To shine yake nuna wannan a yau kafirci ne ma bayan imani. Ba wai maganan ma ana magana ne akan munafincin ba, a'a, ya kai ga kafirci ma kawai bayan imani. Har ila yau al-Imam Bukhari ya ruwaito wani hadisi wanda yake ba mu tsoro akan sha'anin munafinci. Abdullahi bin Umar, kun san mutum ne wanda yake da ƙarfi wurin riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi. Muna neman mutane irin su Abdullahi bin Umar a irin wannan zamani namu, wanda a yau sunna bata ɗaɗa mu da ƙasa ba, sunna ba mu damuwa da riko da ita, sunna jinta kawai ake yi nesa. A lokacin da yake raye da tabi'ai, zamanin kalifancin Marwan, sai ya ga wasu mutane sun fito, sai yake tambaya daga ina waɗannan mutane suka zo. Sai suka ce kharajna min indil amiri Marwan, daga wurin shugaban ƙasa muka fito, wurin shugaba Marwan. Ƙala sai yake ce musu, wa kullu haqqin ra'aytumuhu takallamtum bihi wa antum alaihi. Zan ku so in tambaye ku, tunda ku ne fadawa masu yawan zama a wurin shugaba, shin kowane gaskiya kuka gani tare da shi kuke taimakon shi, kuke ƙarfafan shi a kai? Wa kullu munkar ra'aytumuhu ankartumuhu wa radattumuhu alaihi. Kuma kowane munkari abin kyama kuka gani tare da shi kuke kyamatan shi kuma kuke mayar mishi, ku ƙi goyon bayan shi a kai? Qalu la wallahi. Sai suka amsa mai da cewa ba fa haka muke rayuwa a gaban sarki ba, wallahi ba haka muke yi ba. La wallahi, bal yaqulu ma yunkar. Suka ce ta yiwu ma ya faɗi abin da mu muke kyama, fa naqulu, mu ce mishi qad asabta aslahaka Allah, ce kai daidai, Allah ya taimake ka. Zai ya faɗi munkari mu ce kai daidai, Allah ya taimake ka. Fa idza kharajna min indihi qulna, in muka fita daga wurin shi kuma sai mu ce qatalahu Allah ma azlamahu wa afjarahu. Sai mu ce Allah ya kashe shi, Allah ya mana maganin wannan sarki namu, ba wanda ya kai shi fajirci da sabo. Ku duba ku gani, Abdullahi dan Umar ya riski waɗannan mutane, Sai yake ce musu, qala Abdullah, kunna na'uddu zalika ala ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama nifaqan. Mu a zamanin Annabi sallama muna ƙirga wannan aikin munafunci ne liman kana hakaza, ga wanda yake yin irin abin da kuke yi. A zamanin da tabi'ai suke, sahabai ma na da rai, ana irin wannan rayuwa. Kamar yadda Al-Imam Bukhari ya rawaito mana wannan hadisin, ana irin wannan rayuwa tun a wancan lokaci. Ina ga yau, ka zauna da mutum amma ba za ka iya gaya mai gaskiya ba, kuma in ka fita daga wurin shi za ka je ka ɓata shi. Abdullahi dan Umar ya ce wannan munafunci ne, don haka dole mu zamo kaifi ɗaya. Abu bai kyautu ba mu faɗa bai kyautu ba. In an gaskata fa nema, in an ƙaryata haka aka ƙaryata annaba wanda suke khairun minka, sun fi ka alheri, an ƙaryata su. Fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Aka ƙaryata su akan abin da suka faɗi, aka cutar da su ma, ba ma ƙaryatawa kawai ba fa, har da cutarwa, amma suka yi haƙuri har nasarar Allah ta zo. Ka mutu akan haka baka canza ba, shi ma nasara ne. To waɗannan hadisan duka suna nuna mana wato girman haɗari na munafunci tun a wancan zamani ana samun haka, balle a yau. Wasu ayoyi kuma banda waɗannan da muka ji na Suratul Baqara, su ma sun mana bayani akan girman munafunci, kamar wannan ayar da take Suratul Nisa. Allah madaukakin sarki yake cewa, alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik. Shin baka ga wanda suka raya? Sai Allah ya amfani da kalman yaz'umun, suka raya cewa wai sun imani da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar kafin ka, amma tare da haka mene? Yuriduna an yatahakamu ila tagut wa qad umiru an yakfuru bihi. Amma suna so su riƙa yin hukunci ga duk wani abu da ake bashi nau'in bauta wanda ba Allah ba. Ko da hawa, son zuciya, za ka yi hukunci da son zuciya, tagut ne. Ko kuma misali mutum ya ɗauki waɗansu ƙa'idoji ya zamar da su abin bauta ko abin bi a rayuwar shi. Don Allah madaukakin sarki a wata ayan ta daban yana gaya mana, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu adallahu Allahu ala ilm. Kaga wanda ya riki son zuciyan shi ya zama mai abun bautan shi. Son zuciya ma ya zama mu mutum abun bauta. Ga shari'a, amma kai kuma ga abin da ra'ayinka yake so. To wanda ya yi wannan, sai Allah ya ci gaba da cewa, wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shaydan kuma yana so ya batar da su bata mai nisa. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, in aka ce musu wato ku taho zuwa ga abin da Allah ya saukar, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, a kira su zuwa ga wannan, me za su yi? Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Sai Allah ya ce sai kaga munafikai suna toshe wannan kafa gare ka akan wannan kira da kai cewa a zo ga abin da Allah ya ce, a zo ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai munafikai su riƙa toshewa, suna tare, kar ku ji, kar ku saurare su, kar ku bi musu, ku ci gaba da abin da kuka saba, kaza kaza, maganganu irin wannan. Kun ga sai Allah ya kira munafikai suke irin wannan ɗabi'a, zaka gansu suna toshe wannan hanyar dan kada a je ga abin da Allah ya hukunci ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare mu daga munafunci. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim. To yaya al'amari zai kasance a lokacin da musiba ta same su sakamakon abin da suka aikata da hannunsu? Sun jawo ma kansu bala'i da musiba, sai musiban ta same su sakamakon wannan laifi da suka yi wanda ba su iya ɗaukanta. Thumma ja'uka yahlifuna billah, sai kaga sun zo maka suna rantsewa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Tunda musifa ta zo su ce wallahi mu fa duk abubuwan da muke yi ɗin nan kyautatawa ne kawai muke yi, ba mummunan nufi muke da shi ba. Eh, ba mummunan nufi muke da shi ba. Eh, kyakkyawan nufi ne muka yi kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan ana da faɗin su siffofin su ne. Ulaika alladhina ya'lamu Allah ma fi.